Nana Fatima ta kasance mace ce mai falala da ɗaukaka wadda yake Allah, a wata hadisi ya inganta cewa wani mala'iki ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wani mala'iki ya zo inda nake, ya nemi izinin Ubangiji ne, na farko ya karanta min sallama, yana son ya zo ya gaida ni. Na biyu ya bani bushara cewa Fatima ita ce shugaban matan aljanna. Wannan falala da ɗaukaka kaga ta kai cewa Fatima ita ce shugaban mata na aljanna. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maza da yawa sun kammala, amma cikin mata ba su kammala ba sai huɗu. Maza da yawa sun kammala, akwai annabawa, akwai manzanni da aka yi kammalallu. Ya ce amma cikin mata, mata huɗu kawai suka kammala, da Asiyatu bintu Muzahim, da Maryam bintu Imran, da kuma Nana Khadija mahaifiyar ita Nana Fatima, da kuma Nana Fatima. Su huɗu Annabi ya ce su suka kammala a cikin mata. Kaga wannan ma falala ce, wannan ɗaukaka ce, a ce ke ce shugaban matan aljanna. Mata na annabawan da suka wuce da matan sahabbai da kowa duniya abin da take fata ta shiga aljanna. Duk macen da aka ce Allah ya sake shiga aljanna za ta ce amin. To ita na Fatima ba maganar shiga aljanna ake ba, ya shiga aljanna, ita ce shugaban matan aljanna. Sannan cikin matan duniya gaba ɗaya tana cikin huɗu na farko, domin su ne manya-manya wayanda Annabi ya ce mata ba su kammala ba duniya sai su huɗu. Allah ya ƙara yadda da ita. Nana Fadima duk da wannan falala da ɗaukaka da take da shi, Annabi yana girmama ta sosai, yake girmama ta. Hadisi ya inganta, yan Annabi na cikin mata ta, in ya ga Fadima sai ya tashi, ya tashi, ya tashi in Fadima ta zo. Yau kila ke ma in baban ke zo, baban ki ƙasa kike zama, saboda kila ba ki kai tsoro, kina kama kanki kike magana akan shi, duk da wani nau'in ladabi ne wajen mu, amma kila ke ba ki kai daraja in baban ki ganke tashi tsaye ya gaida ke ba. Nana Fadima in ta zo, Annabi tashi ya kai idan ya ga Nana Fatima radiyallahu anha wa ardaha. Annabi yana son Nana Fatima da yake cewa Nana Fatima tsoka ce daga gare shi, duk abin da yake bata mana na Fatima rai yana bata mai rai, sallallahu alaihi wa sallam, domin girman Nana Fatima da falalarta da ɗaukakarta radiyallahu anha. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha tace ban taɓa ganin mutum mai kama da Annabi ba ga yin shune da magana ce da tafiya ta kamar Fatima. Ita ta yi kama da Annabi sak wajen tafiya, wajen zama, wajen magana, wajen yin shu, komai nata irin na Annabi. San wannan ɗaya ashe ka falala a ce kayi kama da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Nana Fatima.